اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Ambato Foundation of Nigeria Annual Maulud Programs. A madadin Peace Ambassador Dr. Muhammad Hafiz Abdallah, ƙarƙashin wannan mu'assasa tana farin cikin sanar da masoya shugaba alaihi salatu wassalam jadawalin ayyukanta na watan Maulidi na wannan shekarar. Rana ta farko shine 29 ga watan Safar, shekara ta 1445, ranar Juma'a kenan, wanda ya daidai da 15 ga watan Septemba 2023, inda wannan mu'assasa tare da 'ya'yanta za su fito titunan jihar Kano da kewayenta domin share ko'ina kalkal tastas domin murna da zagayowar watan da aka haifi shugaba alaihi salatu wassalam. Wajen haɗuwa number 11-12 Goron Duma Mini Mart, Goron Dutse, ƙofar Ambato Studio. Lokaci ƙarfe 8 na safe insha Allah. Rana ta biyu ita ce 1 ga watan Rabiul Awwal, wanda ya yi daidai ga 16 ga watan Septemba, ranar Asabar kenan. Inda wannan mu'assasa za ta fito kwanta da kwarkwata domin zuwa kai ziyara zuwa gidan marayu da ke Nasarawa tare da Tory Home da ke Tudun Maliki, sai kuma gidan prison da ke Goron Dutse, domin tunasar da su cewa watan da Allah yake wanzar da dukkanin aminci da alfarma ya iso, inda 'yan uwa suke dandazo domin bayar da dukkan abin da Allah ya hore musu domin taimaka waɗannan bayin Allah. Rana ta uku, wato 2 ga Rabiul Awwal, ranar Lahadi kenan, 17 ga watan Septemba 2023, inda 'ya'yan wannan mu'assasa za su taru domin bayar da jininsu kyauta ga marasa lafiya da suke asibitocinmu da suke cikin birnin Kano da kewayenta a makarantar Ambato da ke Ɗanbare, masallacin Nana Aisha, da misalin ƙarfe 9 na safe. Dan uwana masoyin Annabi sallallahu alaihi wasallam, shin iya wa'annan ayyukan da na lissafa su kaɗai mu'assasar Ambato ta shirya mana a wannan wata na Rabiul Awwal?
Ina wasa farin girki sayyada. 10 ga watan Rabi'ul Awwal, ranar Litinin 25 ga watan Septemba, ita ce ranar Yawmul Muhabbatu wa Shauq. Ɗalibai mata za su fara gabatar da majalisi tun daga ƙarfe 2 na yamma har zuwa ƙarfe 9 na dare. Maza za su ɗora daga inda aka tsaya har zuwa wayewar gari insha Allah. Wajen taro, babbar zawiya ta Ɗanbare, gidan Asayidi Ambasado Muhammad Hafiz Abdallah. Sai kuma a ranar Talata 26 ga watan Septemba, yawon salawatu wal amdah, tun daga ƙarfe 10 na safe har zuwa ƙarfe 6 na yamma a ƙofar gidan Ambasado Dr. Hafiz Abdallah. An zo wajen. A ranar 12 ga Rabi'ul Awwal, ranar masoya, ita ce ranar Yawmun Rasul, ranar da muke fita mu zagaye garin Kano muna masu kirari da yabo da godiya ga samun fiyayyen halitta Annabi alaihi salatu wassalam.
Yau takuta muke yi ga mu a rantsatsen dawaki, barka da zuwa ma'aiki Annabi mai babban masauki. Kai daga ji babu tambaya, rana ce ta farin ciki, ranar hawan takutaha. Wato 19 ga Rabiul Awwal, inda wannan mu'assasa za ta fito ita ma kwanta da kwankwatarta domin nuna farin ciki ga ranar sunan shugaba alaihi salatu wassalam, inda za a haɗu a Ambato Studio da misalin ƙarfe 8 insha Allah. Daga nan kuma masoya sai a wuce Madinar Annabi sallallahu alaihi wasallam domin aje a jaddada shakuwa. Ya Allah, kasa da mu za a yi saboda alfarmar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Dangi
Annabin dai.